Abu na farko, maganan Dr. Ahmad Gumi. Yau abin da ya faru dangane da wato shigansa Saudiya, sai aka ainihin wato hana shi ya shiga ƙasar. So abin da muke cewa, irin wannan matsalar idan ta faru ga wani, ko kuna da saɓani da shi, in ba abu ba ne mai daɗi, kai bai kamata a ce ka ji daɗi a ranka ba. Kuma tsakani da Allah, a abin da aka yi akwai nau'i na wulaƙantawa. Idan magana ce ake ta maganan siyasar duniya ko wani abu da yake da alaƙa da wannan, akwai siyasa ta gwamnati da gwamnati. A gwamnatance dai bai yiwuwa Dr. Ahmad ya fita daga ƙasar nan da sunan zai je aikin hajji, gwamnatin Najeriya ba ta aminta ba. Haka ne? Bai yiwuwa. A ba kwanan nan Trump ya je ba? Ƙasashen ya zagaya? To kai bai dame ka ba Trump ya je ƙasashen ya zazzagaya, sai Dr. Ahmad ne zai dame ka, shi da ba wani abu zai je yi ba, aikin hajji zai je, ibada zai je yi. Daga cikin ƙasashen da ake da tankiya ta fuskar aƙida da siyasa tsakanin Saudiya da su shine akwai Iran. Dala a wannan aikin hajjin na bana da kowane aikin hajji, ana barin mutanen Iran suna zuwa aikin su hajji ko ba a barin su? To ban san me za ka samu ba. Eh? Ga iyakar ka ce Dr. Ahmad magana yayi, ya faɗa abin da ya fahimta a matsayinsa na malamin addini. Wanda kuma dama in a ƙasar yake, dokar ƙasar ta ba da dama, ba wai wata ƙasa ba, ƙasar ma in kana da abin da za ka faɗa ka faɗa. Ba wai wata ƙasa ba. In kana da abin da za ka faɗa ka faɗa. So wannan abin na bincika cewa a gwamnatance, ta fuskar gwamnati, maganan zuwan aikin hajjinsa official ne, ba abu ba ne wanda yake haka kawai. So kaga tunda official ne, ba cin fuska ba ne gare shi shi kaɗai, cin fuska ne har ga ita kanta gwamnati a Najeriyanci. Sannan bayan official ne, dan Allah, da aka aika e-passport ɗinsa kafin lokacin aikin ya zo ya fito daga gida ya hau jirgi. Da Allah, duk bayanansa da aka aika kafin a buga bisa, ana da shi ko ba a da shi? In wani abu ake ji, sai a yi mai, sai a turo a ce a'a, wannan passport ɗin ba za mu buga visa ba saboda ba mu buƙatar ya yi mai. Amma a bari mutum sai ya tashi daga ƙasar shi ya je wata ƙasa, eh, sannan irin waɗannan abubuwan su biyo baya. Tsakani da Allah, waɗannan abubuwa ne da ba su da daɗi na tozarci, wanda kuma bai kamata ba. Wanda yake jin daɗi, baka sani ba gobe abin kanwa zai zo. Ita ce magana ta gaskiya. Ko maganan siyasar duniya, dan ya faɗa abin da ya fahimta, wannan kaga wannan wani babi ne nawa na daban, dan Najeriya yake rayuwa. Ita kuma Najeriya, in kana rayuwa a cikin ta, siyasar ƙasar ma ba wanda ya hana ka magana, ballantana wanda ke Najeriya ka ce ba zai yi maganan siyasan watawa ba. To in yana ƙasan ne yana zaune, ta hukuncin wannan ƙasan ta yi me ta haushi. Amma ba ƙasar yake zaune ba, a nan yake rayuwa, eh, hukuncin ƙasar da yake rayuwa. Ita kuma Najeriya ba ruwanta. Yawa shugabannin ma a nan caccakarsu ake yi, ballantana shugabannin wata ƙasa, ko kuwa? Kuma haka suke wa, haka suke haƙuri. To tsakani da Allah, mu dai gaskiya ba mu ji daɗin irin wannan abin da ya faru ba. Wanda kuma ya ce shi ya ji daɗi, wannan kuma ra'ayinsa ne. Yawwa, saboda haka muna roƙon masa Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sa wannan abin ya zama alkhairi gare shi ba sharri ba. Dan munafikai ma sun zo da kirkiran ƙarya. Allah ya ce innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu. Allah ya ce bal huwa me. To yadda waccan hadisar ta faru, Allah ya ce kar a yi tsammanin sharri ne, alheri ne. To shi ma muna roƙon Allah ya sa abin ya zama masa alkhairi ba sharri ba. Kuma na san cewa a gwamnatance Ita gwamnati tana ganin a yanzu daga abin ya faru wajibi ne sai ta bi bayan abin, dan tana ganin cewa cin fuskan ba Dr. Ahmad kaɗai aka yi wa ba, har a gwamnatance su ma an musu, dan bai fita ya bar ƙasar nan ba sai da cika sharaɗin wa gwamnatin ƙasa sannan ya fita. An fahimta yi? Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Magana ta biyu, sai maganan halin da ake ciki yanzu. Wato ɗan Najeriya da kake ganin sa, shi yasa nake ce muku halin da mutane suke ganin mana ciki, idan na ce Allah ya raga mana, wasu su ta mamaki. Yanzu ku duba social media yanzu bana a aikin hajjin banan nan, yadda harkan damfara da 419 ta yawaita. Kuma ku duba ku gani, galibin mutanen da ake cuta Fulani ne. Wasu na ganin kaman wauta ne, wallahi ba wauta ba ne, ba wawanci ba ne. Yadda da amintuwa mutum ya ganka a irin wannan wajen da sifa ta kamala, wallahi baya tsammanin kana musulmi zaka iya yaudararsa. Kar ku ɗauka kowa. To irin wannan matsalar da muka daɗe muna faɗatta a nan, wannan zaluncin shine kaga yayi yawa, yayi boosting yanzu. Bafulatani ya zo asibiti a cuce shi, police station a cuce shi, kasuwa a cuce shi, kotu a yi mai a cuce shi, gidan mai a yi mai a cuce shi. To yanzu kun ga ka dai san duk wanda zai biya sama da naira miliyan 8 ya tafi aikin haji, ko a biya mai, ka san cewa gwargwado dai ya kamata a ce yana da rufin asiri nawa na rayuwa. Amma sai ga mutum ya biya kujeran aikin hajji sama da miliyan 8, abin da ya kai shi kawai ya ji ya damfari mutane. A samu Bafulatani a karɓi dalarsa 1000, kusan miliyan 1,100,600, miliyan 1,600,000, a kawo dala ƙwaya ɗaiɗai guda tara a bashi. To ire-iren wa'annan za ka ga wa'annan abun sun yawaita. To tsakaninmu da Allah, da irin wa'annan abubuwan a cikinmu, yin saɓo a garin Makka da Madina a cikin harami ba fa daidai yake da saɓa ma Allah a Najeriya ba fa. Wannan wajen yanzu a Najeriya in kai niyyar zaka saɓa ma Allah, baka saɓa Allah ba, kana da damar kai lada Allah zai baka. Amma wajen saboda darajar shi, in kai niyyar zaka saba ma Allah ko baka yi ba, Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuzuqhu min, wallahi da kai niyyar saba ma Allah, Allah sai ya maka hukuba saboda darajar gurin. To wai yanzu mutanen mu saboda lalacewa, wai can ne fa ake tafiya a samu bayan Allah miskinai. Wani ka duba fa, saboda muhimmancin guzuri fa, a wannan munasaban Allah madaukakin sarki ya ce alhajju ashhurun ma'lumat wa man farada fihinna alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jida wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Sai ya ce wa tazawwadu, ayi me, ayi guzuri saboda aikin hajji. Ba za ka gane dalilin da yasa Allah ya ce in za a je ayi guzuri ba sai ka ji. To wasu sun yi guzurin sun tafi, su kuma wasu abin da za su yi shine cuta da 419 a can nan su karɓe guzurin mutane. Sai kuma an dawo Najeriya, irin waɗannan mutanen kuma suna cikin waɗanda za su zauna ana zagin shugabanni cewa sun zama azzalumai. Tsakaninku da Allah, Tinubu ne yanzu yana je Saudiya yana karɓe mutane daloli? Sannan wanda ya samu dama ya biya kujeran aikin hajji ya tafi dan ya karɓe dalolin mutane a can, dan Allah halin da ake ciki na rayuwa a ƙasa shi yana ciki? Amma kuma kullum ba mu da aikin yi sai zagin wa? Sai zagin shugabanni. Sun lalace, ba su da imani. Su masu wannan aikin su rasa inda za su yi mai za su yi zalunci da kwatar kuɗin, karɓar kuɗin bayan Allah, sai a ina? To su wayannan ba zalimai ba ne. Wallahi wayannan suna cikin natijar da zai sa ba radda za ka sa ka ce wai kana jiran da irin wannan ɗabi'a a cikinmu, wai kana jiran wai a canja shugabanni, shikenan shikenan da an canza. A'a, da wani ya tafi wani ƙodago ne zai zo. Haka za a yi ta tafiya. Da haka waɗannan da suke wannan ɓannar su ji tsoron Allah su bari. Yawwa, su ji tsoron Allah su bari.
In ko ba za su tuba ba, duk wanda yake ɗabi'arsa ce cuci bayan Allah, in ya ji irin wannan gurin, kada Allah ya sa ya bar duniya sai Allah ya tona mai asiri a gaban jama'a ya wulaƙanta. Wallahi mu shine addu'a da za mu yi musu, saboda wallahi duk wanda aka karɓe maka guzuri a irin wannan yanayin, wallahi wani in ba an tare an mai karo karo an taimake shi ba, shikenan an saka shi cikin matsala daga nan har ya dawo daga aikin hajji. Sannan galibi za ka samu sababbin alhazai ne. Wani ya tafi da niyyar zai dawo ma iyalansa da guzuri da tsaraba. Daga ran da aka ce maka alhaji zuwansa farko ne ya dawo Najeriya babu komai, da mai zai fuskanci mutane? Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya sa su ji tsoron Allah su bari. Magana ta ƙarshe da zan yi ita ce maganan DSP, wato Sanata Jibrin Barau Maliya. Na san kwanan nan kun ga wani bidiyo da ya bayyana, wanda kowa da irin fahimtar da ya masa da kuma maganganun da kowa yi, wanda daga baya wani bawan Allah ya ce, "Malam, ka koma ka sake kallon bidiyon da kyau, za ka ga abin da ya faru lokacin da aka je wajen shi Sanata Barau ba yana ƙoƙarin ya gaisa da mutanen ba ne, da shi Akpabio izo, kowanne yana ƙoƙarin ya introducing ɗinsa ne. In ka lura za ka ga in ya nuna hannu, za ka ga sai ya jira shi Akpabio ɗin ya gama gaisa sannan ya sake nunawa. Amma sai zamanto mutanen an ɗauki abin an masa wata fahimta ɗaya kenan. To muƙaddara ma ba haka ba ne. Fuska ta biyu da fuska ta uku da fuska ta ƙarshe. Fuska ta gaba shine, idan an yi wa Sanata Barau wannan abin don me? Don saboda ƙiyayyar addini ne. To dama lokacin da aka haɗu da Barau a matsayinsa na musulmi da wanda ba na musulmi ba, ai ya girmama shi dama shine abin mamaki. Dan ya wulaƙanta shi, me abin mamaki a ciki? Sannan mu a matsayinmu na musulmi, duk lokacin da kaga hurɗa ta haɗa da musulmi da wanda ba musulmi ba, kaga ana wulaƙanta naku, to dalili ne akan cewa nakun ya san abin da yake yi, an san cewa ba banza ba ne. Ɗaya kenan. Sana abu na biyu, ko ya zamanto sun ƙi shi saboda ɗan nan yankin ne zai sa a mai haka. To idan ɗan nan yankin ne zai sa a mai wani abu saboda ya fito daga nan yankin, za su mai haka ne saboda sun fahimci da ya fito daga nan yankin yana da amfani ko bai da amfani. Kun fahimta ai? Saboda duk wanda ya fito daga nan yankin, in dai sun gane cewa banza ne, bai da kowane irin amfani, to me matsalar su da shi? Muƙaddara ma cewa sun nuna mai wani abu ne, to ai nuna wani abun shi ya nuna cewa mu al'ummar da ya fito daga cikin mu da mun san abin da muke yi, alama ne suna jin cewa da gaske shi wakilin ita wannan al'ummar ne. Yana iya tashi a majalisa ya kawo motion, yana iya kare bukatun, yana iya ɗauko project na kaza ya kawo me ya kawo yankinsa. Sannan magana ta ƙarshe, ko kuma ya zamanto suna mai hassada saboda muƙamin da yake da shi. Da shi da waɗannan mutanen da ake magana a Najeriya yanzu ke gaba da wani? A cikin mutum sama da mutum miliyan 200 da wajen 50, a ce in ana lissafin mutum daga 1 zuwa 5 kana ciki. Da dala in sun mai wannan saboda mukamin da yake da shi ne ta fuskar abin nan, yin wannan abin shi ke hana ya dawo har yanzu yana nan mataimakin shugaban majalisa. Shi yasa ya zamanto daga sun yi wannan sai ya zamanto shikenan bai kan mukaminsa, ya sauka, sai yasa ya zamanto. To sannan magana ta ƙarshe da ake yi, mu ji tsoron Allah. Mu da kanmu galibi duk wani abu da zaka ga an yi na lalata shugabanninmu, mu ne farkon waɗanda muke lalata su. Ai na ba da misali na ce ka ɗauki matsalan Dr. Ahmad, lokacin da ya zo ya fara magana akan 'yan bandit ɗin nan, ya za a zauna lafiya, jaridun kudu su suka fara yi wa Dr. Ahmad ca cewa a bincike shi, me alaƙarsa da 'yan ta'addan nan. Su kuma nasu interest ɗin shine sun gane Daga cikin ribarsu shine kada arewa ta zaunawa, to zai ba da gudunmawa don yankin ya zauna lafiya, to bari su ya matsa. Da suka ba da wannan tallar kuma, sai mutanenmu suka ɗauki wa tallan, sai suka taya su, aka ci gaba da ainihin wato yaɗa wannan abubuwan. So inda gaske ne, in wani abu zai faru muna jin zafi cewa ai wane daga arewa an mai kaza, to mu ma mu ji tsoron Allah. Duk shugabanninmu da muka san sun taki suna iya ƙoƙarin su, mu ba su gudunmawa ta addu'a, sannan mu ba su gudunmawa ta kowace iri a lokacin da suka tafi don karawa. Duk wanda ya faɗa maka ya ce wai arewacin Najeriya ce kaɗai ake da matsala, kudu babu, na rantse da Allah ƙarya yake. Na ce kwanan nan yarinya ta zo, ‘yan nan garin ce, musulunta ta yi, can ce ta zo nan. Da ta je yankin, ba zan faɗi yankin da ta je ba da yarenta, ta dawo ta rantse min da Allah, ta ce min, billahi allazi la ilaha illa huwa, biredin da muke siya a nan ₦700, a can 2,500 ake siyan shi. Dubu biyu da nawa? Amma mutanen da ke na yankin, kowa ganin yake in an tashi sai a ta buga misali, sai a ce ai nan yankin ne kaɗai ke cikin wahala, yake cikin bala'i. Saboda haka mu muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa, ya tsare masa mutuncinsa. Kullum muna magana cewa mutane na neman haƙƙinsu wajen shugabanni. Ku kuma jama'ar gari, shugabannin nan suna da haƙƙi akan wa? Mafi ƙarancin haƙƙin da suke da shi akan ku shine addu'a. To amma addu'a ma mutane ba sa yi. Wanda ma zai yi addu'ar, in a malamai ne ya cika wa shugabannin addu'a, sai a'a, ba malamin Allah ba ne, malamin banza ne. Haka ne ko ba haka ba ne? To kai kana mutalaban naka haƙƙin a baka, amma kai a haƙƙin da ake nema a gurinka ko da addu'a ka kasa, to ya za a yi? Kaga ba yadda za a yi. Saboda haka mu za mu ci gaba da idan ba wani ba ne ya samu, Allah ne ya samu. Kuma kamar yadda kowa ya sani, kowace ƙasa tsayuwar shugabanninta akan daidai shi ke sa al'ummar ta zauna lafiya. Karkacewar ta kuma shi zai sa a ci gaba da ɗibar sai dai yadda hali. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da kuma mutuncinsa, ya kuma sa ya gama da duniya lafiya. Wa bihadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.